Nan kuma yana zuwa ko da yaushe. Kawai yana kaman anya. To bari mu ɗanyi wani abu. Inyama nyama nyama.
Inyama yama yama.
In shangala shangala shangala.
In shangala shangala shangala.
Inya inya.
Inya inya.
Haka kuke kuka.
Haka kuke kuka.
Ni? Ah, na ce haka kuke kuka.
Haka kuke kuka.
Ba. Ok, na tuna, na gane. Nya nya nya.
Nya nya nya.
Nyama nyama nyama.
Nyama yama yama.
In shama shama shama.
Shama shama shama.
Haka kuke dariya.
Haka kuke dariya.
Ba ni ba, na ce ku.
Ba ni ba, ce kai.
Wai ni? A na ce ku. Zan yi kuka. To ai ni ku nake cewa, ba ni ba. Haka za mu yi da ku? Ah, to shi kenan, na san abin da kuke so. Bari to in tambaye ku na ji. Yara yara.
Iye iye.
Yara yara.
Iye iye.
Mai kuke so?
Tatsuniya.
Mai kuke so?
Tatsuniya.
Rawan fa?
Muna so.
Wasan fa?
Muna so.
Kuna so?
Eh.
Kuna so?
Eh.
Za ku sha tatsuniya. A shirya. Gata nan, gata nan ku.
Da za mu ji ta.
Lallai kuna son jin tatsuniya. To, tatsuniya na ya kama akan kusan menene? Wa zai canka? Gizo da Ƙoƙi? Mun ji naka, kaifa? Kunkuru? Ha. Sai wa kuma? Ina son na ta ji ne. Gizo da Ƙoƙi? Sai wa kuma? Ba kowa? Aha. Gizo da Ƙoƙi. Kaifa? Kaifa? Kuna son jin labarin Gizo da Ƙoƙi ne? Eh? Allah? To ni na zaɓa fa, ba wanda kuke so ba. Ba damuwa? O kun fi son irin wanda kuke so? Yau kun ba mun zaɓi ko? Ku tafa ma kanku. Haka nake so. Kun gani? Idan aka ce maka gashi, ga abin da aka kawo maka, aka ce gashi an baka kyauta. Idan ka ce, "Oh, ni ba na son wannan, ni ga abin da nake so," haka yana da kyau? Abin da ka samu shi za ka riƙe ko? To babu damuwa, yanzu zan yi tunani. Zan ba ku tatsuniya akan wani dabba. Kun ji ko? Eh, zan gaya muku sunan dabban yanzu. Sunan dabban jimina. Kun san jimina? Ya jimina yake? Dogo, dogon mene? Dogon wuya, manyan idanu, dogon baki. Wani lokaci ba ku mamaki aka yi wannan abin yake cin abinci? Ba ku mamaki? Kuna yi ko? To shikenan, bari in ba ku wani ɗan labari akan jimina. Wata rana ana nan ana nan a cikin daji. Kun san namomin daji idan suna cikin daji rayuwarsu kawai suke yi. Zaki na nashi, damisa na nasa, giwa ma haka, kunkuru ma haka, biri ma haka, kowa na irin rayuwar shi. Jimina ma na irin nasu rayuwa. To kuma kun san suna yin wani abu mai wani ƙwai, in suka tashi yin ƙwai, ƙwan ƙato ne, ƙatoton ƙwai ne. To akwai mafarauta da suke shiga cikin daji sai suna ɗiban ƙwan, kuma ba sa so. To wata rana jiminan nan ta yi ƙwai, ta tara, ta tara, ta tara kamar guda 30. Kun san kuma idan irin wannan abin suka yi ƙwai suna zuwa su yi kwanci ko? Sai a ƙyanƙyashe ƙwan. To sai sun tara wani lokaci suke ƙyanƙyashewa. Sun tara da yawa. Sai wani mutum maharbi ya shigo cikin dajin. Yana shigowa bai sani ba sai ya samu kanshi a daidai wannan ƙwaya-ƙwayan na jimina. Hai! Abin sai ba shi mamaki. Yana zaune yana kallo ya rasa abin da zai yi saboda wani ɗaukan ma da ƙyar, abin ƙato ne fa ƙwan.
Za a iya saka a ciki. Ya mana. A za ka shiga cikin ƙwai. To ana yana jira, yana jira, ko sai ga ƙwai ya fara motsi. In kai ne, ya za ka yi? Gudu? To ai shi maharbi ne, baya tsoro. Eh, sai ya harba? A to ai ya kisa kenan, zai yi mugunta.
Sai ya ɗauka ya gudu.
A'a, ƙwan ne ya fara motsi. Ai ba wani abu da ya fito tukunna. Eh, ƙwan yana ta motsi. Ah, sai matsa. Me wannan? Sai ƙwan ya ƙara motsawa. Ƙwan yana ta fashewa, ƙwan yana fashewa. Sai can sai ga ƴar ɗan ƙanƙanin jimina yana kuka. Ha! Ya rasa yadda zai yi. Bai taɓa ganin irin wannan abun ba. Ce la, yau ga abin mamaki. Ana cikin haka sai ga uwar ta dawo daga kiwo. Sai ta ga mutum, sai kuma ta ga me za ta yi tunani, sai ta ɗauka cewa wannan shi ya zo ya fasa ƙwan. Kun gane ko? Haba, mutumin ya gani ya tsorata, sai ya gudu. Jiminan nan ta rinƙa bin shi, yana ta gudu, yana ta cin gudu a cikin daji. Jiminan nan tana to kusan suna da manya, suna da dogayen ƙafafu da kuma dogon wuya. Da in sun yi taku ɗaya, taku 10 mutum ne. Duk gudunka kuma. Nan da nan kawai sai ta riƙo kan. Sai ce, "Wayyo, ba ni ba ne, ban yi miki komai ba." Sai ta sauke shi. "Me kake yi kusa da ƴata? Me ya kai ka kusa da ƙwayaye na?" Ya ce, "Ai ni ba na je ne kawai sai na gani sai na tsaya. Ko nan da nan sai na ga ƙwan ya fara motsi." "To ina ruwanka da ƙwayaye na?" Sai, "Ki yi haƙuri, ni ban san me yake faruwa ba." "Sai ka biyo ni." Sai ta sake ɗaukan shi. Sai ta kai shi daidai wajen ƙwan. Me ya faru a wajen? Sai jimina ta ce, "Lallai kai akwai wani abu da kai wannan abin ya yi motsi ya fito. Tunda ko ka sa ɗana ya fito, ka yi wannan abin ɗana ya fito." Dama ashe ƙila ta yi ta yi ta ƙyanƙyashe 'ya'yan, ta kasa. Sai kuma ta ga wannan mutumin a wajen, sai kuma ta ga ɗan ya fito. To shi ne take son ya yi mata abin da ya yi. To shi me ya yi? Ba abin da ya yi? To yanzu me zai yi? In kai ne me za ka yi? In ba haka ba kuma, ha, ya shiga uku. Sai ta fasa mishi kai. Sai a fasa ƙwan? To in jaririn bai fito ba fa? Idan ɗan ƙaramin jiminan bai fito ba fa? Kun gani? Ya tsaya ya yi ta tunani, ya yi ta tunani, ya rasa yadda zai yi. Ya rinƙa zufa. Kun san zufa ko? Gumi ko? Ya rinƙa gumi, ya rinƙa zufa, ya rasa yadda zai yi maharbin nan. Shi kuma ya san bai isa ya bar gun ba. Wannan jiminan sai ta kashe shi. Sai can wani dabara ya zo mishi, tana da wani waƙa da ake musu tun suna yara, kakanninsu suna musu. Ya shafi ƙwai. Akwai tatsuniyar da aka taɓa bashi a lokacin, aka gaya mashi cewa a cikin wannan tatsuniyar in ana waƙa ƙwai na fashewa. To shi ba zai gwada wannan waƙa, sai tuno da waƙa. Kun shirya? To, ƙwai, ƙwai, ƙwai. Ƙwai, ƙwai, ƙwai.
Ka fashe.
Ƙwai, ƙwai, ƙwai.
Ka fashe.
Ƙwai ka fashe.
Ka fashe.
In ka fashe zan tsira.
Ka fashe.
In ka ƙi ko zan halaka.
Ka fashe.
Ƙwai ka fashe, ƙwai ka fashe.
Ka fashe.
In ka fashe zan tsira.
Ka fashe.
In ka ƙi ko zan halaka.
Ka fashe.
Ah, sai ga ƙwai ya fara motsi. Ya ƙwai ya fara motsi. Sai ga ɗa ya fito daga cikin ƙwai. Sai ya ji daɗi, sai ya ƙara yin waƙan kuma. Ƙwai, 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 ka fashe. Ƙwai, ƙwai, ƙwai.
Ka fashe.
In ka fashe zan tsira.
Ka fashe.
In ka ƙi ko zan halaka.
Ka fashe.
Nan ma sai wani ƙwan ya ƙara fashewa. Haba, yana ta yi, yana ta waƙa, yana ta waƙa. Ƙwayaƙwayan duk sai suka faffashe, suka fito da ƙananan jiminau da yawa. Ga su nan. Haba, jiminan nan da ta gani sai ta ji daɗi. Ta ji daɗi, tana zuwa sai ta rungumi wannan maharbin. Maharbin nan ya rasa me zai ce. Sai ta ce mishi, "Ashe daman tuntuni baka zo ba, ina ta jiran irin ku. Na yi, na yi, na yi, na yi, na yi ƙwan nan ya fashe ya gagara. Yanzu ka zo ka taimaka min, gashi nan na sami 'ya'ya. Ka zauna a nan." Shi ne tana zuwa sai ta samo wasu ƙananan abubuwa, kayan abinci ne na kayan bishiya, ta kawo mishi, ta ajiye mishi, ta ce ya zauna ya ci, ya ƙoshi, ya huta. Za ta mishi duk abin da yake so. Shi kuma maharbin ne ya ce, "To, duk abin da nake so, duk abin da nake so, ina son ki ɗauke ni a bayan ki, ki goya ni."
Mu je yawo, na je ne ta farauta na. Abin da kake so kenan, to zauna ka ƙoshi. Ya zauna, ya ci ya ƙoshi. Jimina ta sunkuya, ya hau bayan jimina. Shi ko ya shiga cikin daji. Da ya ga wannan tsuntsu tas, da ya ga wannan tas, ya dinga harba abubuwa. Tana taimaka mishi ma ta kama mishi wannan da bakinta, kusan tana da dogon baki ko? Ta jawo bakinta, ta jawo abu ta kama, ta bashi. Ya tara abubuwa, su zomo ne, su ɓeran Masar ne, su gafiya ne. Kun taɓa cin ɓeran Masar?
A'a.
Gafiya fa?
A'a.
Kai, daɗi. Ni na taɓa ci. Ya tara abubuwa da yawa. Kun taɓa cin naman zomo?
A'a.
A'a. Har da zomo ba ku taɓa ci ba?
Eh.
Daɗi. Ni na taɓa ci, zan kawo muku wata rana, kun ji?
To.
To saboda haka, in da kun taɓa ci, da ina ganin ƙarshen ta wani sai ya yanka kunnen shi. Dan daɗi. Na taɓa mantawa ina cin naman zomo, ina lashe hannu, ina lashe hannu. Na tauna harshe na, abin nan, me sunan wannan? Yatsa. Ban sani ba saboda tsabar daɗi. Kun gane ko? To yanzu bayan maharbin nan ya gama tara abubuwan shi, shi ko dama ai ranar shi kenan ta kai mishi, haka ne? Ya tattara kaya, kawai shiga ya nufa gari. Ya nufa gari yana ta waƙan ƙwai. Kun tuna da waƙan? Mu sake mu ji. Ƙwai, ƙwai, ƙwai.
Ka fashe.
Ƙwai, ƙwai, ƙwai.
Ka fashe.
In ka fashe.
Zan tsira. Ka fashe. In ka ƙi ko zan halaka.
Kai, ku tafa ma kanku. Gaskiya yaran nan kun burge ni, kun burge ni. To kun ji tatsuniya na, sauran tambaya. Kun ji ko? Kun shirya? Kun shirya? Yawwa yaran ƙiriku. To, wa zai gaya min, wa zai siffanta min jimina? Ya jimina ke?
Ni, ni, ni.
Hamida.
Tana da dogayen baki.
Dogon baki?
Da dogon wuya.
Da dogon wuya?
Da dogayen ƙafafu.
Tafa ma Hamida. Yanzu ga tambayar mu ta gaba. Lokacin da jimina ta shigo cikin inda take ajiye ƙwai, ta tarar da wani bawan Allah a wajen ko? Wane ne ma? Maharbi ko? To, da ta tarar shi, ina son a gaya min yaya, wani hali ya shiga a daidai wannan lokacin. Yawwa, Safiya.
Sai ya fara jin tsoro, ya fara kakkarwa, yana ta zufa.
Yana ta zufa, ya fara jin tsoro, yana kakkarwa, yana zufa. Ko kai ne ma abin da zaka yi kenan ko? Gumi na ta zuba a jiki. Ku tafa ma Safiya. Haka yake. To, ga tambaya ta uku. In na yi wannan tambayan, kuma za ku bani, kuma za ku min tambaya. Kun ji ko? To yanzu ina son a gaya min abin da aka fahimta. Abin da aka fahimta daga wannan tatsuniya, me aka fahimta? To, Muhammad.
In dai ka je gidan wani kuma kana son ka ɗauki abu ba naka ba, ka fara tambaya tukuna, sannan sai ka ɗauka in an bar ka. In kuma ba a bar ka ba, sai ka tafi ka bar musu.
Sai ka bar abun su tunda ba naka ba ne, haka ne? Ku tafa Muhammad, ku tafa mashi. Ah, madalla. To kun gani? To wa zai ƙara gaya mana kuma?
Ka daina faɗan abu idan baka sani ba, kamar yadda jiminan nan ta zo ta samu wannan bawan Allah tana ce mai ai shi ne ya fasa mata ƙwanta.
Amma daga baya sai ta gane kuma ba shi ɗin ba ne ko?
Eh.
Kai, gaskiya na ji daɗin wannan ansa, ku tafa mashi. Haka ake so. To, ina ƙananan yara, akwai wanda za ku min tambaya? Za ka min tambaya? To yi min tambaya na ji. Yi tambayan ka yallaɓai. Sultan, za ka iya waƙan? To yi min waƙan na ji. Ƙwai, ƙwai, ka fashe, ƙwai, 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 ka fashe. A ban ji kana ka fashin ba. Ƙwai, ƙwai, ƙwai. Ƙwai, ƙwai, ƙwai. A, ashe ya tuna waƙan. Kai fa? Za ka yi waƙan? To yi min waƙan na ji.
Ƙwai, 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 ka fashe. In baka fashe ba zan, in ka fashe zan tsira, in baka fashe ba zan halaka.
Kai, ku tafa mashi. Ya waƙa mai daɗi. Kun ga waƙa ya taimaka ma maharbi ko?
Kiriku, tsaraban kiriku. Kiriku, tsaraban kiriku. Kiriku, tsaraban kiriku. Kiriku, tsaraban kiriku. Kiriku, tsaraban kiriku.
To, kuna son tsaraba?
Eh.
Oh, kuna ce na manta ne? A ban manta ba. A ba na manta, Kiriku baya manta da tsaraba, kun ji ko?
Ba na manta da tsaraba. Kun shirya? Kun shirya? To, ɗaya, biyu, uku. Na gaya muku, duk lokacin da Kiriku zai zo baya manta da tsaraba. Kun shirya da tsaraba yanzu? Wa zai yake so ya sha? Wa yake so ya ci? To shikenan, to shikenan, bari mu fara mu gani. Bari mu fara mu gani. Ah, amma tashi da ku ga ɗaya bayan ɗaya, kun ji ko? Bari mu fara daga kanka. Tashi ka zo. Yawwa mutumina. Next. Waye kuma? Tashi ka zo. Good boy. Sai wa kuma? Matso. Yawwa. Waye kuma? A ban ba mace ko ɗaya ba. Fatima, riƙe naki? Riƙe miki? Ko za ki riƙe? A zo ki riƙe dai. Kar a jima ki zo ki ci kuma ni ki ce ina tsaraba na. Ko? Sultan. Yawwa! Amma ban ji ana waƙan nan ba, a ci gaba mu waƙan nan.
Kiriku tsaraba kiriku.
Aha.
Kiriku tsaraba kiriku.
Aha.
Kiriku tsaraba kiriku.
Aha.
Kiriku tsaraba kiriku.
Aha.
Kiriku
Tsaraba kiriku. Anjima zan yi rawa.
Kiriku.
Yawwa!
Tsaraba kiriku.
Kowa ya samu tsarabarsa? Kun ji daɗi? To me za ku ce ma Kiriku?
Mun gode, Kiriku.
A tunda kun gode, bari in ɗan taka.
Kiriku tsaraba kiriku. Kiriku tsaraba kiriku. Kiriku tsaraba kiriku.
Aha.
Kiriku tsaraba kiriku.
Aha.
Kiriku tsaraba kiriku.
Ah, na yi rawa, Kiriku ya yi rawa. Haka ne? Kuna jin daɗi? To, yanzu me rage mana? Alawar yara. Ha! Ni ban san inda na ajiye alawar yaran nan ba. Ban san inda za ta bullo muku ba. Amma me zai hana mu je neman alawa ko? Kun shirya? Za ku iya buɗe idanunku da kyau? Da ƙwaƙwalwanku da kyau? Ha, da ma Fatima ta gano mana alawar nan. Duk wanda ya ga alawan ko zan ba shi 10. Kun shirya ko? To ku tashi ku zo mu je. Mu je neman alawa. Alawa, alawa, alawar yara. Aha. Alawa, alawa. To mu koma mi.
Alawa, alawa.
Aha.
Alawar yara.
Ni ba ban ga alawan nan ba fa.
La, ga alawar yara.
Eh, ko ga alawan. Ku zo mu je.
Eh.
Ah, to ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ku tsaya ku ji. Na san tunda ba ku san alawan nan ba ko? Wannan alawan na iya ɓacewa.
Eh.
In kuka fiye kallon alawan zai iya ɓacewa. Yawwa, ba sai kun zuba ma alawan ido ba. Ba ruwana. Mu bi alawa a hankali. Bari in taɓa in ji na gasken ne. Kun shirya?
Eh.
Na gasken ne. Gashi yana motsi?
Eh.
Yeah! To, yanzu za mu sauko da alawa. Amma sai mun fasa wannan. Kun gane ko? Wa zai fasa mana?
Ni. Ni. Kiriku. Kiriku.
Eh, tsaya, tsaya tukunna. Bari mu fara da wannan, ko? Yawwa. Dan fasa mana mu gani. Ɗaya. Biyu, to shikenan, kai ƙoƙari.
Kiriku.
To, tsaya, tsaya, tsaya tukuna, tsaya tukuna. A, mace ce, mace, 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 this time. Yawwa, ga ta nan, ga Fatima, ga Fatima, ga Fatima. Fatima, sauko mana da alawa. To, Fatima, ƙara mu gani. Eh, ta yi ƙoƙari, ku tafa mata, ku tafa mata, ku tafa mata, ku tafa mata.
Kiriku.
To, tsaya. To, shikenan, zo ka fasa mana. Ha, Hamida. Ɗaya. Biyu. Aha, buga mu gani. A bashi, bashi ya ƙara. Ah, to shikenan, ya ishe ka haka. To, Ku tsaya, ku tsaya.
Na ɓula wallahi.
To kuna son za mu je mu ga jimina fa. Kun ji ko? Wanda ya yi rigima ba zai je ga jimina ba. To fasa mana. Yawwa, yi amfani da wannan wajen.
Ya fasa.
Aha, ƙara. Ƙara kuma. Ah!
Alawa ya sauko. Ah, to mi waƙan nan mana. Alawa, alawa, alawa yara. Aha. Aha. Yawwa, to shikenan, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Ku tashi, kowa ya samu alawa? To yanzu ku zo mu je mu yi wasa ko? Ku biyo ni, ku biyo ni, ku zo mu je mu yi wasa. Zo mu je mu yi wasa. Kowa ya samu alawa. Yawwa, to za mu zo mu iba daga baya, ku zo mu je mu yi wasa ko? Yawwa, wanda aka riga shi kenan.